Ya janye tallafin man fetur, kamar shi yana tsammanin achievement ne ko nasara kan gwamnatinsa. Amma mu al'umman Najeriya muna tabbatar masa cewar in ana mulkin domin mu ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu janye tallafin man fetur ba alheri ba ne gare mu. Ina roƙo ne domin ɗan sanda ya ji daɗi, domin DSS ya ji daɗi, domin likita ya ji daɗi, domin professor ya ji daɗi, domin manomi ya ji daɗi, haka domin ɗan kasuwa ya tashi ya tafi kasuwansa. Idan shugaban ƙasar Najeriya ya yi mulki sai ya zama ya amfanar da kansa da iyalansa ne da abokan aikinsa. Mu 'yan Najeriya ba mu gamsu da wannan shugabancin ba. Idan da a bari talakawa a sake musu mara su ji daɗin rayuwa, to wannan dalilin yasa sai ka ga yau an ce an kama ɗan gwagwarmayawa ne, an jima sai ka ji ana firiwa ne. Mata da matasa da dattawa da 'ya'ya, wallahi ƙalubale a gare ku. Aka ce wai taliyan ₦200, turmin zani da omo da gishiri ne dai yaudare ki, ya yaudare ka, ya je ya jefa ka cikin ni'yasu na shekara 4.
Masu tare da rediyo da talabijin na LYB, muna fata ana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sallah. Yau mun karɓi bakuncin Alhaji Abdullahi Ɗanladi, ɗaya daga cikin dattawa ko matasa a arewa maso gabashin Najeriya, mai sharhi kan lamuran yau da kullum a harkokin siyasa, noma da kiwo, kiwon lafiya da sauransu. Barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi dan
Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a radiolYB.com.ng ko dai www.radiolYB.com.ng a da yadda kuke a faɗin duniya. Sunana Abdulrahman Bala Katsinawa. Idan muka lura da harkokin siyasa a Najeriya da zuwa wannan lokaci, ga kakan zaɓe na daɗa matsowa. Me kuke hasashen zai faru da jam'iyyar da take kan mulki a Najeriya?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu iko da zarafi muka hararo wannan lokacin, wanda al'umma da dama sun so zuwa wannan lokacin, Allah subhanahu wa ta'ala bai nufe su da zuwa ba. Babban abin da muka hararo shine ba mu da wata mafita, tsugune ba za ta taɓa karewa ba, ko dare ko rana. Wajibi ne sai mun ɗaga muryanmu mun yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya, domin duk wani uba yana jin kukan 'ya'yansa ne. Shugaban ƙasar Najeriya yana mulki ne don mu. Idan mu muka ji daɗi al'umma, shine shugaban ƙasar Najeriya ya samu record. Amma ba idan shugaban ƙasar Najeriya ya yi mulki sai ya zama ya amfanar da kansa da iyalansa ne da abokan aikinsa. Mu 'yan Najeriya ba mu gamsu da wannan shugabancin ba, kaga shugabancin ba ta tabbata ba. Idan yanzu shugaban ƙasar Najeriya ya yi mulki, sai malamin makaranta, malamin firamare, malamin secondary school, malamin jami'a, professor, sai zamanto cewar malamin polytechnic sai ya ji daɗi, to shine shugaban ƙasar Najeriya ya yi mulki, domin mutane da su ce alasan barka. Idan shugaban ƙasar Najeriya ya yi mulki sai aka ce ga ɗan sanda ya ci nasara. Menene ɗan sanda ya ci nasara? Shine ya daina biyan kuɗin makarantar private ma 'ya'yansa. Sai aka ce yanzu yana iya sa mai a mota, a mashin ɗinsa, ya je zuwa wajen aikinsa lami lafiya. Sai aka ce ai ga DSS, sai aka ce shi ma zai iya sa mansa ya je ofishinsa cikin kwanciyar hankali. Likita zai iya sa mansa ya je cikin kwanciyar hankali. To duka wannan shine zai ba mu tabbaci cewa lallai shugaban ƙasar Najeriya ya samu record. Idan manomi ya zamanto cewar zai iya ɗaukan mai ya saka a mashin ɗinsa ya je gona. Babban abin da ya kawo ni wannan wajen shine kira ga shugaban ƙasar Najeriya, mu koka masa ta hanya mai kyau, ta hanyar da zai fahimce ni, domin kasan Najeriya yanzu tana nema ta zama abun tsoro. Yanzu da zan faɗi tsagwaron gaskiya ne, kuma ina yi domin 'yan uwana ne talakawa, domin al'umman ƙasa ne cewar su ji daɗi, ba domin ni na ji daɗi ba. Yau an jima kaɗan yanzu na ga an kawo lauya, ana ce mun yanzu ka samu sakin layi na 12 na kaza na kaza na kaza. Kaga an kai ni wajen ɗan sanda ana cewa ai kai kuskure a waje kaza, kai kuskure. Wanda wannan abun da nake roƙo, ina roƙo ne domin ɗan sanda ya ji daɗi, domin DSS ya ji daɗi, domin likita ya ji daɗi, domin professor ya ji daɗi, domin manomi ya ji daɗi, haka domin ɗan kasuwa ya tashi ya tafi kasuwansa. Yanzu misali, ɗan kasuwan da zai tashi daga Bauchi zai je Kano ya sayo mai, da Allah ka je ka tambayi Road Safety, duk iya ƙoƙarinsu da dokokin Najeriya da ya basu, ka tambayi Road Safety Najeriya ka ce musu, shin mutanen Najeriya suna iya bin dokan da ake bi na iya kayan da ya kamata a ce sun iya ɗaukowa daga Kano?
Yau Sharon ta koma kamar pickup. Kaga dai ba a yi Sharon don saboda ɗaukan Lodin kaya ba.
kaya ba.
An yi Sharon ne, ainihin Bature ya yi ta don saboda iban mutane ta kai su su samu sauƙin isa zuwa wajen da za su je. Da Allah ka je ka tambayi 'yan sanda da suke kan hanya tsakanin Kano zuwa Bauchi, Kano zuwa Jos, Kano zuwa Maiduguri, Kano zuwa Yobe, Kano zuwa Gombe. Ka tambaye su tsakaninku da Allah, shin wa'annan al'umman Najeriya, dokan da muka bayar a cikin takarda a rubuce cewar suna iya ɗaukan kaya gwargwadon wannan munzalin? Babu. Lodi ne wanda yake ya wuce na hankalinka, ko da saniya ko roba ko da a siyo take away ko buta ko menene, sai an yi lodin da akalla pickup biyu za su iya ɗauka, amma sai ga kan Sharon.
To ba ka gani hakan laifin su direbobin tukin?
Ina zuwa, akwai yadda nake so na dire, biyo na hankali. Ai da ka yi haƙuri, ai duk saurin ungozoma za ta bari tukunna sai an haihu kafin ta yanke cibi. Biyo na hankali, za ka ji yadda nake so na je na dire. Da ka ji kiran da muke ma shugaban ƙasar Najeriya cewar man fetur, shi zatensa cewar ya yi nasara ya janye tallafin man fetur, kamar shi yana tsammanin achievement ne ko nasara kan gwamnatinsa. Amma mu al'umman Najeriya muna tabbatar masa cewar in ana mulkin domin mu ne, billahi lazi la ilaha illa huwa, mu janye tallafin man fetur ba alheri ba ne gare mu. Dalili na ce ba alheri ba ne gare mu shine yau kana sayan masara naira 38,000, 35,000, 34,000. A ce ka ɗauki masaran nan kana so ka kai ta Kano ma ɗan uwanka, nawa za ka biya wa masaran? Man motan nawa za a sha kafin a kai ta Kano? Amma wanda yake sauƙin rayuwar mu za mu samu ne ta hanyar mai. Ta hanyar mai shine zai zama kowane ɗan adam zai iya ɗaukar rayuwarsa ya kai zuwa ga, ka san yanzu kana da masaniya zumunci ma ya ragu, sai dai ta hanyar waya.
Da aka cire wannan tallafin man fetur, an yi amfani da shi ne wajen harkokin ilimi, kiwo, tsaro da sauransu.
Me aka yi da kuɗin? To yanzu a matsayin naji to a matsayin ka na ɗan Najeriya, da Allah a gidan rediyon ka, gidan talabishin naka na LYB, ka taɓa zuwa ka kafa kyamara wani borehole guda ɗaya ka ce wannan shugaban ƙasar Najeriya ya yi donation ɗinsa ne saboda janye tallafin man fetur? Da ake ce mana cewar wai janye man tallafin da ake sawa tallafin fetur wai ainihin wasu tsiraru ne, ai ba mu gane cewar ba wasu tsiraru ne suke cewa mu muke ci sai ran da aka zale. Kuma shugaban ƙasar Najeriya ya sani cewar Bola Ahmed Tinubu, mu janye tallafin man fetur da aka yi, Allah ya sani, kuma mu mun san cewar tsakani da Allah al'umman da suke Najeriya ba farin ciki suke da shi ba. Ƙarfin mu aka bi saboda dokan Najeriya ta ba shi dama yi. Amma in kuma yana jin cewar ya gamsu mutanen Najeriya sun yadda nasara ce ko achievement ne na janye tallafin man fetur, ya yi ƙuri'a. Ko a yanar gizo ne a samu wata shafi guda ɗaya ce a yi ta da a yi ƙuri'a cewar wanda suka aminta da janye man tallafin fetur su danna ɗaya, wanda suka aminta da janye dawo da tallafin man fetur su danna biyu, ka gani me zai faru. Kenan mu janye tallafin man fetur an janye shi ne don saboda ƙarfin mu aka fi, domin na waje gwanin kokawa, saboda yana takaran da aka rantsar da shi, ai maraban da ya yi mana shine janye tallafin man fetur.
To amma Sarkin Yaƙi, akwai zaɓe na gaba shekara ta 2027.
Abin da muke faɗa, shugaban ƙasar Najeriya ya sani cewar al'umman Arewa, ka fahimta da ka lura 'yan gwagwarmaya da yawa, ai yawanci wanda suke zuwa su zauna a wajenka, da ka lura 'yan yaban 'yan siyasa ne, ya sanatawa ne, gwamnawa ne, ɗan takarar ɗan majalisawa ne, ɗan takarar reps ne, ɗan takarar gwamnawa ne, ɗan takarar shugaban ƙasan ne. A'a, ainihin 'yan gwagwarmaya wanda suke son al'umma su samu sauƙin rayuwa ta sadidan sauƙi na tsakani da Allah, zaka ga sun janye bakinsu. Da yawansu zaka ga sun koma da baya. Domin saboda mene? Kai ne da ka yi tsayuwa tsayin daka domin kana ganin daidai, kana so ka faɗi daidai, kana so a yi aiki da daidai kuma a gyara daidai. Amma lokacin da kake maganan, ina yi ne fa domin mutumin da yake Alƙaleri, ko mutumin da yake Alagarno, ko wanda yake Murmur, ko mutumin da yake Gamawa, ko mutumin da yake Bura, ko mutumin da ke Tafawa Balewa, kai ko mutumin da ke garin ku Katsinawa, don ya samu sauƙin rayuwa. Domin in ya samu sauƙin rayuwar nan, duk duniyar nan ba wata mulki fa, kuɗin nan da kake ganin sa, ba wani wanda aka zauna duk faɗin Najeriya aka ce shi yayi sanadiyan zuwan kuɗi Najeriya. Allah ne fa kawai ya fito da kuɗin ake rayuwa da shi. Kuma Idan da a bari talakawa a sake musu mara su ji daɗin rayuwa, to wannan dalilin yasa sai ka ga yau an ce an kama ɗan gwagwarmayawa ne, an jima sai ka ji ana free ne, an jima sai ka ji an ce ana free ne. To sai ya bayu yasa yan gwagwarmaya gaba ɗaya suka yi shiru. The same talakawan da kake ƙoƙari ka yaƙi don ganin su samu sauƙin rayuwa, to the same wayannan bayan Allah su ne bai da gama ya ga ana bakinsa ne ya jawo masa bakinsa na. Kamar yadda na baka labari daga farko, yanzu zaka ji ana cewa ka samu sakin layi na 12 cikin kundin tsari na baka na kaza. Anan ba komai ya jawo ba, shi sa 'yan gwagwarmaya suka ja baki suka yi shiru. Amma shugaban ƙasar Najeriya, muna tabbatar maka cewar mutanen Arewa suna da buƙatar tsaro, mutanen Arewa suna buƙatar kiwon lafiya ingantacce, mutanen Arewa suna buƙatan su samu walwala da jin daɗin rayuwa. Domin dukkan idan ka ga mutum zama ta yi zama, kai zaɓe shekara 4, sai na ji sha'awan zan ƙara ma 4, to dole fa ni yanzu abin da nake bin bashin da campaign team na shugaban ƙasar Najeriya da da a zo a yi su a Bauchi, da campaign team na Gombe, da campaign team na Taraba, da na Adamawa, da kuma na Borno da Yobe. Abin da muke jira a gaba gare su ba wai taruwa da saka riguna kawai da manya-manya suna zazzare mana ido, kowa da ɗan sanda a bayansa, ba shine ba fa. Abin da muke so su zo su tabbatar mana cewar a jihar Bauchi shugaban ƙasar Najeriya shekara 4 da yayi, ya yi borehole guda 5,783. Je ka gari kaza, je ka gari kaza, je ka gari kaza. Abin da muke so a zo a zauna a gaya mana cewa shugaban ƙasar Najeriya ya yi asibiti primary health care kaza, ya ɗaga daraja wanda yake general hospital zuwa kaza, an yi kaza, an yi kaza. A zo a gaya mana cewar akwai expressway, wannan hanyar da ta taso daga waje kaza zuwa waje kaza, shugaban ƙasar Najeriya ya yi ta. Kamar airport kaza, an ɗaga darajarsa zuwa waje kaza. Kamar jami'ar mu, a zo a gaya mana ga abin da shugaban ƙasar Najeriya ta yi. To mu kuma al'ummar Najeriya da talakawa sai mu ce eh, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sai mu zo mu dangwala ƙuri'ar mu. Amma dangwala, domin ƙuri'a ita take da tsada. A nan mun daɗe muna faɗa ma mata da matasa da dattawa da 'ya'ya, wallahi ƙalubale a gare ku. Mutukar idan kuka wayi gari aka ce wai taliyan ₦200, a matsayinka na mai hankali, turmin zani da omo da gishiri ne dai yaudare ki, ya yaudare ka, ya je ya jefa ka cikin ni'yasu na shekara 4. Wallahi ba abun mamaki ba ne kana cikin mutattu wanda da je ƙofar gidanka a je a yi zaman makoki cewar Allah ya karɓi rayuwar wane, ko ba komai karɓi rayuwarsa ba saboda tsanani da frustration.
Muna matuƙar godiya.
So muna fatan cewar al'ummar Najeriya, Allah Ubangiji ya sada mu. Muna fatan cewar Allah ya sa mutanen Najeriya su gane menene matsayin zaɓe, su gane menene matsayi na ƙuri'arsu, domin yatsan nan ba a banza ba ce. Sako na zuwa gare ku, ku kiyaye karɓan taliya, ku kiyaye karɓan zani, ku kiyaye karɓan ₦200. Wallahi wannan 200n, wayannan wanda suke kintumo kuɗaɗe daga ta ko ina suke baku, wasu fa da yawa bashin banki suke ci, kuma duk lokacin da ya ci bashi babu hali ya zo a lokacin da ka ci taliyarsa, a lokacin da ka karɓi fallan zaninsa, a lokacin da ka karɓi kuɗi a rumfan zaɓenka, ka wayi gari kuma ka zo ka ce masa wai kana kiransa ya zo ya tona maka borehole, ko ya gyara maka firamare, ko ya gyara maka asibiti, ko ya ɗauki 'ya'yanka aiki. A Allah sarki Malam Tanko, Allah sarki Malam Musa, Allah sarki Jauro, ai ka yaudari kanka, domin ka manta cewar ai ka riga kafin zubin adashen ka riga ka ɗauka.
Muna matuƙar godiya sosai, Alhaji Abdullahi Ɗanladi, Sarkin Yaƙin Katsinawa, CEO kuma MD na Katsina Properties.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sunana Abdulrahman Bala Katsinawa daga rediyo da talabijin na LYB. Muta lafiya.